Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga Ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 16, a yau insha Allah za mu tashi babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya Nasir ya yi masa. Bayan tafiyar Tijjani sai da ya daɗe a mota tunanin asarar da ya yi ya bala'in tsaya masa a rai. Ya ma rasa tunanin da zai yi. Jiki ba kwari ya fito daga motar ya nufi cikin gidan. A bakin ƙofar falon ya tsaya yana kallon Na'ima da ta zauna a tirisita da uban akwatuna ta hijab. Ga su Zahira su ma a gefenta, su ma ta shirya su. Kallonta kawai yake yana jin wani iri a zuciyarsa. Da alama Na'ima ba ma ta san da shigowar shi ba saboda zurfin da ta yi a tunani. Lokaci lokaci takan share hawayen da ya zubo mata da hijabin jikinta. Tunda Nasir suka fita da Tijjani nake jin faduwar gaba. Zuciyata a bala'in cangushe. Fargabar yadda Umma za ta yi wa Nasir ya cika min zuciya. Ni dai na san idan Nasir yana son yafiyar Umma sai ya sake ni. Dan na san inda ya sake ni ta ga shaida za ta iya yafe masa. Haka ne yasa ban tsaya yaudarar kaina ko kai Nasir ya dawo na ji yadda suka yi ba. Dan na san idan dai yana da hankali dole ya bi umarnin Umma ya sake ni. Kayan mu na haɗa mana tsabni da yarana. Dan ba zan taɓa iya barin yarana da Nasir ba. Dan na san Umma ko dan ta gallaza min za ta so na bar yaran saboda ta ci zalunsu. Zan tsuguna na roƙi Nasir ya bar ni na tafi da su garinmu na tashi. Yan hayan da nake tunanin kila mai unguwa ya zuba a gidanmu. Na yi zama na a can na fara neman kuɗin da zan kula da yarana. Duk da na san Nasir ba zai bar mu haka ba, zai ba mu wani abu. Ɗaya ne yake son karya min komai. Tausayin Nasir ko ya zai yi idan ya waiga ya ga bana nan, yaransa ma haka. Nasir mutum ne shi mai bala'in son yara. Don wani zubin idan abin ya motsa masa ɗakin sai yake tafiya da su su kwanta a gadonsa da ya fi nawa girma. Shi kuma ya kwanta a doguwar kujera, ni ko idan na ga haka akan dole zan bi su. Haka na shimfiɗa bargo na kwanta a ƙasa, yayi ta tsokana ta yana cewa matsoraciya. Idan na isa na kwana ni kaɗai mana ba sai na biyo su ba. Idan kuma 'yan tsokanar na kansa, idan yaran ba su yi bacci ba zai ce duk su tashi zaune da shi da ni wane suka fi so. Haɗa rai nake yi idan na san Zahira kaɗai ce take cewa ni ta fi so, su kuwa sauran duk shi suke cewa saboda yakan yaudare su da alewa ko ya yi ta musu sigina da ido akan zai siyo musu kayan wasa, saboda yarinta da gudu suke cewa shi suke so. Zahira ko komai zai bata sai ta ce ita ta fi son Umma. Hararta zai yi ta yi idan ta ce haka, wanda a ƙarshe sai ya kore ta daga kan gadon akan ta zo wajena tunda ta fi so na. Ni ko sai na yi ta masa gwalo ina hararar Sinadiya. Zaman mu gwanin sha'awa da ba mu da matsala da Umma. Nasir mutum ne shi da nake fatan ya zama miji a gare ni har aljanna, sai dai ƙarfi da yaji Umma ke son raba mu. Tunanin nan da na yi na irin rayuwar da na shimfiɗa da mijina da 'ya'yana cikin so da ƙaunar juna ya sa kukan da nake dannewa ya ƙwace min. Na shigar da fuskata cikin hijabi na, na ci kukana na gode Allah. Kukan Zahira da na fara ji ƙasa ƙasa ya sa na ɗago na share hawayena. A nan ido na ya faɗa kan Nasir da ya zuba min ido cikin jajjayen idonsa. Yana min wani irin kallo da na kasa ganewa. Miƙewa ne na ɗauki Rahima da ke gefe na na saba ta a kafaɗata. Daga yanda na ga idon Nasir ya kaɗa ya yi ja, ni na san ya sake ni ya kasa shigowa ne sabida ni. Umarni na ba su Zahira akan su tashi mu tafi. Dan so nake idan na je waje na samo mai mota ya zo har ƙofar gida na kwashi akwatunan kayan mu. Kukan da ke son ƙwace min nake ta dannewa. Na nufi wajen da Nasir da har lokacin yake min wani irin kallo. Cikin muryar kuka na miƙa masa hannu ina ya bani takardar zan tafi, bana son na yi rana. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya ya matsa daga bakin ƙofa cikin wani irin murya ya hau magana. Yana zaki iya tafiya ke kaɗai ba sai kin tafar min da yara na ba Na'ima. Baki zaɓi ki guje ni ba sai da masifa ta tankaro ni Na'ima. Baki nemi rabuwa da ni ba sai a yanzu da nake cikin tsaka mai wuya. Baki nemi na baki takarda ba sai a yanzu da nake neman wanda zan ɗora kaina a kafaɗar sai ya rarrashi ni. Shine a yau da kika ga na yi asarar dukiyata, a yau zaki haɗa kayan ki ki tafi Na'ima. Ban san lokacin da na fashe da wani irin kukan bakin cikin fassarar da Nasir ya min ba. Na hau magana numfashi na kamar ya ɗauke. Haba Nasir, mai yasa zaka min wannan mummunar fassarar? Wallahi ba dan haka na haɗa kayana ba. Umma ta ce in dai kana so ta yafe maka sai ka sake ni. Ko fitar da kai idan ka je ka nemi yafiyar da ni, haka ne yasa na haɗa kayana Nasir. Wallahi ba dan komai ba. Haba Nasir, ba zan taɓa guje maka ba dan ka tsinci kanka a cikin wani hali. Bai ce min komai ba, daga kallon da yake min ya nuna ko kaɗan magana ta bata shige shi ba. Girgiza kansa kawai yayi ya nufa ɗakin sai ya shige, ni ko na zube a ƙasa na fashe da kuka mai ciwo. Sai da na ga yara na su ma suna ta kukan na daure na share hawaye na. Na koma kan kujera na zauna. Abincin rana ma ban yi ba saboda tashin hankali.
Kabin biskit kawai na raba wa yaran. Haka na yi ta zama a falon ina tunanin Nasir zai fito ya tafi masallaci ya yi sallar magariba, amma shiru bai fito ba. Nadiya da bata da juriyar yunwa ita ta fara min kukan yunwa. Haka ne yasa na tashi na shiga kicin na dafa musu shinkafa tun da ina da miya na sati nake yi. Gaba ɗaya na rasa mai ke min daɗi, ga wani irin tsoron gidan da nake yi. Sai na ga kamar gidan zai iya kamawa da wuta. Na rasa mai ke saka min wannan tunanin. Har ƙarfe 10 na dare Nasir bai fito ba, na buga masa ƙofa ko gizo bai yi ba. Har kuka na masa ina masa rantsuwar da ba dan ya shiga wani hali zan tafi ba. Amma duk da haka bai buɗe ƙofar ba. Da farko na ɗauka ko wani abu ne ya same shi, sai da ji muryar sai yana karatun Qur'ani hankali na ya kwanta. Na yi wa yara na shimfiɗa a ɗaki na je na kwantar da su. Na buga tagumi ina tunanin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Da yake fashin sallah nake, haka ne yasa ban yi sallah ba. Surorin da na haddace a kaina kai na rinka karanta ko zan ji sanyi a raina. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. A cikin bacci na na fara mafarkin wai shagunan Nasir na Sabon Gari wai yana ta korewa, ana riƙe Nasir wai zai shiga ciki. Shagon da ya rage wa Nasir kenan. Ummu wai ita kuma tana daga nesa tana ta mana dariya. Tana kaɗan muka gani ba mu ga komai ba. A firgice na tashi da salati, jikina na bala'in rawa. Duk na haɗa zufa sai bai bai nake ganin ba wuta da ke ci a ɗakin yasa na fita da sauri. Na duba falo da kicin na ga ba komai, har sito da ɗakin su Zahira. Muryar Nasir da ke ta karatun Qur'ani, da yake dare yayi muryarsa sosai yake fita. Daga muryarsa kawai zaka san yana cikin damuwa. Bakin ƙofar na je na tsaya na yi ta kiran sunansa, amma babu alamar zai saurare ni. A haka na hakura na koma ɗakina ina tunanin mafarkin da na yi. Hankalina na ƙara tashi, ban san lokacin da na ɗaga hannu na fara roƙon Allah. Ina, ya Allah ka mana maganin masifar da ya tunkaro mu. Ya Allah ka dube mu da idon rahama ka tsayar mana da wannan masifa. Ya Allah kai ne masanin sirrin da ke bayyane da ɓoye. Ba mu san komai ba Allah. Ya Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Ban san me yake sa ni tsoro da fargaba ba, ina tsoron wani abu ya samu shaguna ukun da ya rage wa Nasir. Ina nan zaune bacci ya ƙara kwashe ni cike da mafarkai marasa daɗi. Bari na farka ba ni na farka ba sai da gari ya waye. Kukan Rahima ne ma ya tashe ni. Zumbur na miƙe na yi waje idan na makara. Ƙofar Nasir da na gani a buɗe ne yasa na shiga ciki, amma baya ciki, alamar ya fita. Ban ji daɗin yadda Nasir ya mun ba, ya kamata a ce ya fi kowa sanin abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. A haka na shiga kicin na sama wa yara na abin da za su ci da abin da za su tafi da shi. Zahira kuwa har ta taya na shirya Minal da Humaira. Nadiya ita ma ta iya shirya kanta. Ganin babu mai kai su makarantar yasa na saka hijabi na ɗauki ₦20 na rufe gidan. Na tare mana taxi ya kai mu har makarantar. Sai da na ga shigar su makarantar na ƙara hawa taxi na dawo. Na sauke Rahima da na goya ta. Na fara aiki na gyaran gidan, zuciyata kuwa na wajen Nasir. Nasir ko daga masallaci Sabon Gari ya nufa, jikinsa duk a mace. Jiya kwana yana addu'a akan Allah ya kare masa shaguna ukun da suka rage masa. Zuciyarsa kuwa sosai ta yi nauyi saboda halin da yake ciki. Haka kawai yake jin Na'ima so take ta rabu da shi saboda ibtila'in da ya faɗa masa. Alhalin duk mahalin da ya tsinci kansa a ciki saboda kin sakinta da ya yi ne. Ba dan Allah ya bashi dangana ba da zuciyarsa na iya bugawa ya rasa yadda zai yi. Umma ta sauko ta yafe mashi. Saboda kar ma wani tsautsayi ya gifta, duk sauke layin nefa yayi daga shagunansa, ya kuma gaya wa yaran shagonsa su ringa kula da shagon nasa sosai. Yau ma bai hau motar tasa ba, taxi ya hau, haka kawai ma yake tsoron hawa motar tasa. Wajen ƙarfe 1 na shiga kicin don na ɗora mana abincin rana, don ƙarfe 2 yara na ke dawowa daga makaranta. Da yake na gama komai, zama ne a falon, Rahima na daga gefe na tana bacci. Ni ma sai na ɗan kishin gida, ban san lokacin da bacci mai nauyi ya ɗauke ni ba. A cikin baccin na na fara mafarkin kicin ɗina ya kama da wuta har ya fara jin silin ɗin falo. Sai ihu nake ina so na tashi na ɗaura Rahima mu gudu, amma na kasa. A haka wai na ga mahaifiyata ta shigo falon ta tsaya a bakin ƙofa tana, "Tashi Na'ima, so ake wuta ta kama gidan kina ce ki tashi, na ce ki tashi Na'ima." A firgice na tashi ido na cike da bacci, wutan da ke ci a kicin ɗina ne yasa na wartsake. Na rarumi Rahima ina ihu tare da yin waje da gudu ina ihun neman taimako. Cikin ikon Allah akwai samarin da ke gini a gefen gidanmu, da sauri suka shiga gidana da bokitin ruwa suka yi ta watsa ni ko sai ihu nake jikina na rawa. Suna watsa ruwan da yake suna da yawa, cikin ikon Allah wutar ta mutu. Duk da sun kashe wutan ƙasa kasa shiga ne gidan na yi ta tsoro. Sai a gidan makota na zauna har yara na suka taso suka same ni. A gaskiya ya zama dole mu bar gidan nan, sau uku kenan gidan nan na neman yin gobara. A haka muka zauna har sai da Nasir ya dawo. Tun kan ma ya shiga cikin gidan aka hau masa jaje, mai gidan makwabtan da muka shiga ne ya ce min Nasir ya dawo. Da sauri da muka fito daga gidan muka shiga gidanmu, inda na tadda Nasir a tsaye a tsakiyar falon.
Ina kallon yadda kicin ɗin yayi baki kiran har ƙofar kicin ɗin saboda konewar da yayi. Ni kuwa cikin kuka na fara magana ina, Nasir, ya zama dole mu bar gidan nan, wallahi tsoro nake ji. Sau uku kenan muna neman yin gobara, ina yawan mafarki, ina tsoron muna ciki da tsakar dare wuta ta tashi. Dan Allah Nasir, bar gidan nan, ko haya ka kama mana. Na'ima, ki daina mana baki, insha Allah babu abin da zai samu gidana. Idan ba za ki fata alkhairi ba ki yi shiru, kuma ni na san duk sakacin ki ne. Kila abu kika dora kika manta da shi har gobara ya tashi. Ta inda Nasir ke shiga dai ba ta nan yake fita ba. Ni dai shiru na masa har ya gama faɗan sa. Tunda nake da Nasir ba mu taɓa samun saɓani mai tsayin wannan ba. A haka muka yi ta zama cike da fargaba, yanzu kuwa ba ƙaramin takatsantsan nake yi ba. Idan na ɗora abu akan wuta zan iya cewa da ido ɗaya nake bacci saboda fargaba. Da ƙyar na samu Nasir ya sauko daga fashin da ya hau, a haka har muka samu wata 2 da gobarar da muka yi na shagonsa da gidansa. Hajara ke zaune a falonta, Safiya da Tijjani suna ta bata baki akan ta yafe wa Nasir. Bata kula su ba, ta ba wa banza ajiyar su. Tijjani kuwa ganin haka ya miƙe yana zai tafi sai da safe. Umma kuwa ta miƙa masa hannu tana ya bata 3,000 da ta tambaye shi. Ba ta son iskanci, a haka tambaye aure ba yake neman ya rinka hana ta kuɗi. Tijjani kuwa hannu ya zura aljihu ya ƙirga 1,000 yana, sai dai ki haƙuri da wannan. Wallahi hidima ce a gabana, ba dan kin dage kin yi fushi da Nasir ba da ko 10,000 kika tambaye shi zai baki. Tsaki ta yi ta fusge kuɗin daga hannunsa tana ya fice mata daga gida. Shi ko yayi waje yana dariya, ya rasa gane wani irin hali ne da mahaifiyarsu. Suna nan a zaune har 12n dare. Safiya ta sako jan doguwar rigar ta, Hajara ma ta saka nata. Safiya na ƙoƙarin yi wa Hajara magana, kawai suka ga kicin ɗin gidan na ci da wuta. Kafin su ankara har wuta ta fara cin silin ɗin kicin ɗin. Ihu Safiya ta saka ta yi waje. Umma ko da ta so tsayawa inda wutan ya kama ko ina gadan-gadan ya sa ita ma ta yi waje. Tana mamakin mai ya haddasa mata gobarar nan, to mai hakan ke nufi? Tana ji tana gani wutan ta cinye duka gidan har da madubinta a ciki. Sosai hankalinta ya tashi da konewar gidan nasu. Tsararrun mutane ne suka rinka fitowa suna mata jaje. Safiya kuwa cewa take, Umma kin ga abin da nake gaya miki ko? Idan ki ya rufe kina son ganin bayan yayi Nasir, kina so ki ga ya shiga ibtila'i. Alhalin kin manta da kuɗin sa kika siyi gidan, to idan ma arzikin sa kona sa kika yi, to gashi nan har gidan da kika siya da kuɗin sa ya ƙone. Amma Umma bata iya cewa komai ba. A haka har gari ya dan fara wayewa, maƙotan sai ce masa suke su shigo daga cikin gidansu, amma fir Umma take kallon gidan kawai take da ya ruguje ta katakwaye na ci. Wajen ƙarfe 6 na safe Tijjani ya taho wajensa a guje, kafa ba takalmi, duk ya hargitse. Hajara kuwa ta ɗauka labarin ƙonewar gidanta ne ya je masa, sai dai kalmar da ya fito daga bakinsa ne ya kusa sa ta suman wucin gari. A gabanta Tijjani ya zube yana, Umma shaguna na duk sun ƙone, haka kawai wuta ta tashi da tsakar dare. Na shiga uku Umma, komai nawa yana cikin shagon, ko biyar ban tsira da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tijjani ya ce yana hawaye. Safiya kuwa ta daka tsalle cikin tashin hankali tana, asirin mu ya toni Umma, kin jawo mana. Wani irin fusga Hajara ta yi wa Tijjani cikin tashin hankali tana, kana da hankali kuwa? Ko mafarki kake? Ta yaya shagon ka za su kama da wuta? Abin da ya rage mana kenan fa, da kai na dogara fa, na shiga uku ni Hajara. Mai ke shirin faruwa da ni banda Tijjani fa na ce. Kika ce me Umma? Zargina ya tabbata. Umma wallahi kina da hannu a konewar shagon yayi Nasir da gidansa da motarsa Umma. Umma sai dan ce miki karki haka, Na'ima ce ta miki laifi ba yayi Nasir ba. Umma karki ce min duk dukiyar yaya kika kona, ni na san tunda kika fara min ɓoye ɓoye na san akwai abin da kike kullawa. To ga irin ta nan, idan ma da yaya Tijjani kika dogara to shi ma shagunan sa ya ƙone, tunda yaya Nasir ne ya ba sa kuɗin. Hannu Hajara ta dora akan ta tayi zaman dirshin a ƙasa. Tijjani kuwa cikin rashin fahimta ya kalli Safiya yana, ban gane ba. Wai me kike nufi ne? Umma ce ta yi wani abu don arzikin yaya Nasir ya ƙone komi? Hajara ido ta hau kiftawa Safiya. Safiya da ke cike da bala'in haushin Hajara ko da kanta ta yi ta hau ba wa Tijjani labarin duk abin da ya faru. Ta kara da tun akan hanya nake bata haƙuri tana rantse min sai Nasir ya talauce ya tsiyace ya yi bara, na ga dai idan ya talauce ya tsiyace mu ma sai ya shafe mu. Da ta ga alamar bana goyon bayan ta shine ta daina min maganar. Ni dai daga abin da ya faru wallahi na san Umma ce salar komai. Ta ƙona arzikin yaya Nasir a ƙungiya. Wani ƙungiya komai nake ji haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dai maganganun da ake yi akan ku gaske ne kenan Safiya. Safiya sai a lokacin ta tuna Tijjani bai san duk suna cikin ƙungiya ba. Umma ashe da gaske ne labarin da Nake ji a Kalabar kina cikin ƙungiya. Umma, yanzu saboda rufewar ido da baki samu yadda yake so ba kika kona dukiyar yayi Nasir. Umma, ina tunanin ke tafi? Umma, kar ki manta fa, duk abin da yake takama da shi daga ke har mu wallahi shine. To shikenan, aikin huta, kin zama sallar da narsa komai nawa. Yanzu kowa sai yayi ta kansa, dan wallahi ba ni da shi ba za ki saka na sata ba. Ko me Nasir yayi miki bai kamata ki yi masa haka ba, dan kawai ya ki rabuwa da matarsa. Mari na ba ta yi Tijjani, mari na yi akan matarsa, har ni ina mahaifiyarsa ya daga hannu ya mare ni. Haka kawai ya mare ki? Ba shaƙe masa mata kika yi ba kina neman kashe ta? Kuma na ga yana ta baki haƙuri akan bai san ya mare ki ba, amma duk da haka shine kika kona dukiyarsa. To sai ku nemi gidan zama ai, tunda kun san ni ma a shago nake zaune. Allah kuma ya shirye ku ya sa ku gane gaskiya. Daga haka ya fara ƙoƙarin juyawa, Safiya ta tsayar da shi da sauri tana, "Yaya, ka taimaka mana da kuɗin mota, komai namu ya ƙone fa." Wani irin kallo ya wurga mata ya ja tsaki ya tafi. Safiya ta juyo a fusace ta kalli Hajara tana, "Sai ga san yadda zaki da mu ai. Safiya, shugaba bata min adalci ba, wallahi ba haka muka yi da ita ba." A haf kenan ke ce kika kona dukiyar yaya Nasir, Umma? A'a, na dai faɗa mata ina so ya sha wahalar rayuwa. Idan kuɗi ne ma ya sa Na'ima ta kira rabuwa da shi, ya rasa kuɗin, Tijjani shi kuma ya yi kuɗin. Ta ce na bar mata komai a hannunta, ban san haka abubuwa za su kasance ba. Duk wannan bala'in ke kika saka mu a cikin, Umma. Na'ima ya kamata ta sha wahala ba Nasir ba. Na'ima ce take ja da ke, kuma duk tsawon lokacin nan kin kasa komai a kanta. Haka kawai muna zaune kin janyo mana bala'i, rufin asirinmu ɗaya shine gidanmu na Kalaba da asirinmu ya tono. Miƙiya Hajara ce tana, "Yanzu bari na nemo mana kuɗin mota a makwabta mu samu mu tafi, daga baya ma san abin yi." Daga haka Hajara ta nufi gidan makwabta, sai da ta shiga gida huɗu bata samu ba, sai annabiyar ta samu kuɗin. A haka suka nufi tasha daga su har rigar jikinsa. Safiya kuwa sai masifa take. Hajara kuwa bata ce komai ba dan ta yi nisa a tunani. Da yamma likit suka isa Kalaba, sai dai da isarsu suka sake tarar da wani sabon tashin hankalin. Gidan da Nasir ya bar musu katoto na ci da wuta, mutane sun zagaye gidan suna ta watsa ruwa. Hajara jiki na rawa suka fito daga motar, aiko ganin yadda wuta ke ci yasa ta cire zanin ta fara kurma ihu. Tana a taimaka mata dan ƙaramin gidan Nasir ma ta siyar da shi tuntuni. Ihu take sosai, Safiya kuwa ta ɗora hannu aka ita ma tana zandama ihu. Mutane sai ba su baki suke suna haka kawai suka ga gidan ya kama da wuta. Hajara kamar ta yi ƙaramin hauka, har wani rukuto ake tana fusgota. Bata taba tunanin abubuwa za su juye mata haka ba. Bata kawo abin da ta yi ma Nasir zai shafe ta haka ba. Ta ɗauka shi da Na'ima ne kawai zai shafa. Tijjani shi kuma ya ci gaba da kula da su, sai gashi tun ba a je ko ina ba komai ya juye. Allah Allah kawai take dare yayi ta nausa daji wajen shugabar su. Safiya kuwa cewa take ta cuce su. Da yake an dan san Hajaran a can, haka ne yasa ta samu inda suka dan taimaka mata da wajen zama na ɗan lokaci kafin su san abin yi. Sosai Hajara ta ci kukan yadda abubuwan suka juye, tsanar Na'ima na ƙara sabuntuwa a ranta. Dan gani take duk ita ta ja mata wannan masifar. Karfe 12 dare ta fito daga gidan mutane, Safiya kuwa ta ƙi binta da kallon takaici. Tana shiga daji ta fara yarensa na tsafi, sai da ta daɗe tana yi kafin shugabar ta bayyana a gabanta da fitilar ƙwairan ta bala'in ɓaci. Bata bari ma Hajara ta yi magana ba ta hau magana tana, "Mun cire ki daga ƙungiya, mun karɓa ƙarfin mu saboda kin yi sakacin da madubin mu ya ƙone. Don haka abu ɗaya kawai zan iya miki shine idan wani abu ya taso miki ki zo ki faɗa min, zan yi iya ƙoƙari na ki samu jakar burinki. Ita kuma matar ɗanki yaƙi ne tsakanina da ita, ina dab da samun jakar burina a kanta. Ki juya ki tafi Hajara, abin da kike so na miki ba abin da kuma zan iya yi a kai." Daga haka ta ɓace, bata bari ma Hajara ta yi magana ba. Haka Hajara ta kara dawowa tana rizgar kuka sosai, zuciyarta ta kara taurara na mugayen albashi duk akan Na'ima da bata ji ba bata gani ba. Safiya kamar ta rufe Hajara da duka don gani take duk ita ta ja musu wannan masifar. Hajara ko ba ta ita take ba, abin yi kawai take tunani. "Ni dai Umma ina samun kuɗin mota wallahi gidan yaya Nasir zan koma can Kano, dan shine dai gatan mu. A yaushe za mu ci gaba da zama a gidan mutane? Na san ai yana da ɗan sauran canji." Ba shi da wani sauran canji Safiya, lokaci kalilan ne shi ma zai dawo kamar mu, gwara mu ƙara sanin abin yi. Umma, wallahi kin cuce mu, yanzu har yaushe za mu ci gaba da zama a gidan mutane? Wallahi komawa Kano ya kama mu dole, yaya Nasir da yaya Tijjani su san yadda za su yi da mu. Na'ima daga ni har Nasir sosai muka dage da addu'a, don har lokacin ban fasa mafarkai ba. Haka kuma ƙaramin abu sai na kamar gidanmu zai yi gobara. Yawan damun Nasir da nake da maganar yasa muke samun saɓani. Haka ne yasa na daina gaya masa mafarkin da nake. Idan na yi kawai sai na tashi washe gari Zan ɗan yi sadaka. A haka wata rana da ba zan taɓa mantawa ba, bayan an idar da sallar asuba, Nasir ya dawo da wuri, ya ce man bacci yake ji. Ya kwanta, nan da nan bacci ya awon gaba da shi. Ni ma haka kawai na ji bacci na cin idona. Akan sallaya baccin ya kwashe ni. Kamar a mafarki na ji mutane a waje suna ihu, "Wuta, wuta!" Amma abin mamaki na kasa buɗe ido na saboda nauyi. Salatin Nasir kawai na ji da ƙarfi yana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da kyar na buɗe ido na, na ga hayaki ya cika mana ɗaki. Na miƙe da bala'in sauri ina salati, jikina na rawa, dan ɗakin mu ma ya fara ci da wuta. Nasir kuwa window ya buɗe ya fita a guje shiga ɗakin yara na da su ma bacci mai nauyi ya ɗauke su. Duk su ukun haka ya rungumo su a ƙirjinsa, Zahira na kankame da hannunsa. Sai salati take, Zahira na ihu, ni ko numfashi na ne ya ringa ƙoƙarin ɗaukewa saboda tashin hankali, kamar an dasa na kasa motsi. A haka Nasir ya zira yara na ta window yana ta min magana, dan ba inda bai kama ba har ƙofar ɗakin inda nake tsaye, kawai da gadon ne bai kama da wuta ba. Yana zura Rahima silin ya faɗo kan katifar ɗakin. Cikin zafin nama ya duro daga kan gadon ya kama hannuna, dan babu ta inda za mu fita sai ta window. A haka ya kama ni ya zura ni ta windon, dan lokacin windon ba ma burgular ba ne, wani ne mai guda biyu haka na ana buɗewa mutane da za su iya gane windon. Har lokacin ban dawo cikin hankalina ba. Yana durowa shi ma kwano da silin ɗin suka ruguzo. Mutane kuwa da suka kewaye gidan suka zo suka ja hannun Nasir da ya ji ciwo a hannu. Suna barin wajen gidan ya fara wani irin rugujewa. Wuta na tashi kamar an watsa fetur. Motocin Nasir guda uku da komai namu muna ji muna gani suka ƙone. Har lokacin ban san inda hankali na yake ba. Nasir ko sai salati yake, hawaye na zubo masa. Zuwa yanzu ya san mahaifiyarsa ce silar komai da ke faruwa da shi. A gidan maƙotanmu aka kai mu da su Zahira, inda aka rinka tausaya mana da wannan mummunan gobarar da ya tashi a gidanmu da aka rasa mai ya haddasa shi. Haka matan makota na suka zagaye ni suna hauyayyafa min ruwa, wasu na min tofi. Ina dawowa cikin hankali na, na miƙe zumbur na fara kiran sunan ‘ya'yana. Ganin suna kewaye da ni nesa na saki ajiyar zuciya, na miƙe da sauri ne waje. Kafa ba takalmi, nesa da gidan na hango Nasir ya tsugunna. Mutane na kewaye da shi, ya zuba kowanne gidanmu ido da babu ma abin mora a cikinsa. So ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 18.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592